Albishirinka, ai kai babban mutum ma za ka zama. Kun ji kuma wani irin yaƙi da halin da ya shiga ciki. Ka shiga irin wannan halin ma kai ana yi maka albishir, ai ma daraja ce. Kaga tana ginin psychologin Annabi, tunanin Annabi tana gina shi. Kar ai ma babban mutum za ka zama, ni zan zama first lady ma daraja ce muka samu. Khadija kenan. Fa wallahi, ta ce, na rantse da Allah, la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Wallahi na rantse da Allah ni Khadija, innaka latasilur rahima, kana sadar da zumunci, wa tasduqul haditha, kana faɗin gaskiya baka ƙarya, wa tahmilul kalla, kana ɗauke wa mutane wahalhalinsu, wa taksibul ma'adum, abin da ya gagara kai zaka kawo. Ba hanya, ba wutar lantarki, ba transformer, ba abin da ya gagari mutane, al-ma'adum, manzon Allah sai kawo. Wa taqrid daif, duk inda aka yi bako kai za ka tarbe shi, ka bashi wurin kwana, ka bashi abinci, ka warware mishi matsalar shi. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kai kake taimakawa wajen tsayar da gaskiya da zaman lafiya. Duk wanda aka zalunce shi, in Annabi ya samu labari sai je ya tsaya. Kun tuna ba mun karanta a nan ba? Abu Jahal ya zalunci wani maraya, manzan Allah ya je ya tsaya, ya yi mishi wurjan-wurjan tukuna sai da ya fito da marayan nan kuɗin shi. Abu Jahal zai rashin kunya, ya samu maraya ya danna kuɗin shi, ce tafi, an ci tafi dubu. Ya ce to Allah ya isa. Ya ce Allah ya isa, a dama mu kanta muka rayu. Su Abu Jahal ai su tun da Allah ya tsine musu albarka duk komi nasu haram ne. Allah ya sa, dama ita suke ci. Kawai sai Annabi ya gama rayan nan, lafiya kai na ganka wurjan wurjan? Ya ce Abu Jahal ne ya zalunce ni. Sai Annabi ya ce mu je. Yana zuwa sai ya ce kai Muhammadu, me ya haɗa ka da shi? Ya faɗi haka kenan, sai ga wani katon raƙumi ya zo zai cinye shi, sai ce tsaya ga kuɗin ka, sai ya jefa mishi. Shikenan. Ai kamar yadda Allah ya ce ne, illa ma dumta alaihi qa'ima, in suka ci kuɗin ka sai ka tsaya da gaske, in ba haka ba zai fito ba, dan su da haram suke rayuwa. Shine wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk abin da zai tsaye da gaskiya kana taimakawa. Ina son ku natsu da kyau, ku dubi waɗannan dalilai da Khadija ta kawo, waɗanda da su ne ta yi shimfiɗa cewa Allah ba zai bar Annabi ya wulaƙanta ba. A lokacin Annabi ba wa'azi yake ba, ba karatu yake ba. A lokacin Annabi tana kallon shi ne a matsayin mai gidanta, amma kuma yana da waɗannan qualities, yana da waɗannan siffofi, yana da waɗannan halaye. Na ɗaya, sadar da zumunci. Na biyu, gaskiya wajen zance. Na uku, dukkan wata wahala da wani ya shiga sai ka ɗauke mishi ita. Na huɗu, abin da ya gagara a samar da shi a anguwa, a gari, a ƙasa, sai kai ka je ka samo shi. Baƙo ya zo ka tarbe shi, me ya kawo shi, ka share mai hawaye. Sannan duk abin da zai taimaka gaskiya ta tsayu kana aikata shi. Kun ji dalilanta kenan. Kun ga wannan karatun nata ko? Ba a littafi ta karanta ba, karatun ka ne, amma daidai ne. Kuma waɗannan siffofin fa Annabi yana yin su ne kafin a fara mishi wahayi. Kenan sun yadda cewa duk mutumin da ka ga wata musiba ta sauka gare shi ko, to mugu ne. Yanzu ka je ka samu Yarabawa daga Ibadan har zuwa Legas ko, to idan mota ta taka mutum, to za su ce mugu ne. Don haka duk yadda zai kada mota ta taka shi, to zai yi, saboda a al'adarsu mota in ta taka ka ko, to kana da wani mugun abu ne, ko kuma tsawa ta faɗo maka. Ko kun fahimta? Ba musulmi ba ne, amma sun yadda cewa in ka ga bala'i irin wannan ya samu mutum ko, to yana da wani mugun hali ne. Abin da Khadija ma nan take so ta nuna kenan. To amma iyakacin karatun Khadija kaf.
Ya ƙare. Fantalaqat bihi Khadijatu, sai Khadija ta ɗauko Annabi takanas, hatta atat bihi Waraqata ibn Naufal, har sai da ta kai shi wurin Waraqatu ɗan Naufal ibn Asadin ibn Abdul Uzza. An faɗi salsala iyayen shi da kakannin shi ne. Waraqatu ɗan Naufal ɗan Asad ɗan Abdul Uzza. Aisha ta ce wa huwa Ibnu ammi Khadija, ɗan baffan Khadija ne. Wato ba ma ƙanin babanta ba ne, a'a, ɗan ƙanin babanta ne ko ɗan wan babanta, amma a lokacin su kenan mata. Don haka sai zama shine malaminta, shine ubanta. To ka tsaya a nan ka ga dacewar Annabi kuma. Matar da Annabi zai aura ta zama mishi matar farko, wanda ike malaminta ne, sai zama littattafan annaba yake karantawa. Annabi ko ta kusa ko ta nesa bai yi alaka da ɗan tsubbu ba. Alhazan birni galibi za ga suna da 'yan tsubbu da ɗan abubuwa da ake yi musu. Yanzu Khadija in addu'a ta kama, in buƙata ta kama, kaji malaminta, littattafan annaba yake karantawa. Yanzu da Khadija ta ɗauko Annabi ta kawo shi, wannan yana fassara maka kenan a rayuwar Khadija duk abin da ya same ta tana da malami me mata addu'a. Amma da me yake mata? Da littattafan annabawa, karatu yake irin na annabawa. Sai Khadija ta ɗauko Annabi ta kawo shi. Gashi nan Aisha ta ƙara fassara maka akhi abiha, ɗan uwan baban Khadija shi ya haifi Warakatu. Kenan yanzu Warakatu da Khadija shine abin da Hausa ke cewa 'yan mazazar, 'yan mazazar. Ma'ana da baban Waraka da baban Khadija uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kaga kenan ka duba a shar'ance hatta Khadija za ta iya auren Warakatu, sabanin a ce da shi ne kanin ubanta. Kenan kamar matsayin yayanta yake. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, mutum ne da ya bi addinin Christianity a jahiliya. Zan kawo muku cikakkiyar kissa shin an zo karatu na gaba insha Allahu ta'ala. Abin da ya faru, suna matasa su uku ne, ba su wuce shekara 20 ba, sai suka dubi irin yadda iyayensu da kakanni suke bautar gunki, suka dubi irin yadda ake zuwa ana ainihin bautawa ainihin abubuwa na tsafe-tsafe da tsirara da ake ana yin dawafi. Sai suka ce wannan ba zai zama addinin Annabi Ibrahim ba. Ku kuka ce mana Annabi Ibrahim mai mutunci ne, ku kuka ce mana Annabi Ibrahim yana rusa gunki, kuma kun zo kuna bautar gunki. Ai kun yi wa kanku tufka da warwara. Sai ka ce me suke nufi? Sai suka ce su ba za su yi ba. Su uku ne. Sai suka gudu. Da suka gudu sai suka shiga duniya suna ta buge su buga nan suna neman ina addinin gaskiya yake. Sai Warakatu sai ya ga to gaskiyar ma ta fi nan, shine sai ya shiga Christianity. Wannan kuma abin nan mahaifin ba Talhatu dan Ubaidillahi ba, ɗaya daga cikin sahabbai, Zubairu ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshara bil janna, Sa'adun, Sa'idun, Talha wa Abu Ubaida. Mahaifin dai ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai, za mu kawo mun zo cikakkiyar kisa insha Allah. Shi ma mahaifin shi yana daga cikin su ukun. Sannan sai wani na uku. Shi wannan Waraka ya shiga Christianity, shi kuma wancan sai ga Christianity ma akwai abubuwa waɗanda ba su kwanta mai a rai ba, sai ya ƙi shiga, sai dawo Makka. Da ya dawo sai zo kullum gari ya waye sai riƙe labulan Ka'aba yana kuka, yana addu'a, ya ce ya Allah mun ɓata, ka kawo mana addini na gaskiya. Ana cikin haka ne Annabi ya bayyana, sai musulunta. Da ya musulunta shikenan sai ya rasu. In mun zo wannan karatu na gaba za mu zo mu tattauna game da wannan. Kaji dai asalin yadda Warakatu ya shiga addinin Nasara a jahiliya. To da ya shiga addinin Nasara ko ba zama ya kawai aka saka shi cikin 'yan ƙwaya yana waƙa ba. Ka san duk matsalan masu addini ita ce jahilci. Ka shiga sai ka je su buga kanka, a ce to ga wata hajijiya da za a rinka yi, shikenan ka zama dan banjo. Shi da ya shiga sai ya koyi karatu, ka ji yadda aka yi al'amarin shi ya gyaru. Wa kana yaktubul kitab al-arabi, dama ya iya rubutun Larabci. Wa yaktubu min al-injili bil arabiyyati ma sha Allahu an yaktuba, har yana iya rubuta Injila, New Testament, The good news, the message. Yana rubuta wannan littafi na Annabi Isa da Larabci. Kaga yana me kenan? Yana tafsiri, yana tarjama, yana fassarawa. Wa kana shekhan kabiran, amma dattijo ne, ya manyanta, tsoho ne tukub. Qad amiya, har ma ya makance. Faqalat lahu Khadija, da Khadija ta je sai ta ce: "Ai am, baffa, isma min ibn akhika, ka saurari sirikin naka kuma ɗan ɗan uwanka." Laraba suna da wannan, koda ba ɗan ɗan uwanka ba ne, sai ainihin ya ce shi ɗan ɗan uwanka ne saboda a ƙara nuna zumunci. Ina fata an gane. Isma min ibn akhika, saurari abin da ɗan ɗan uwanka zai ce. Qala Waraqatu ibn Nawfal, sai Waraqatu dan Nawfal shi ma ya ce: "Ya ibn akhi, ya kai ɗan ɗan uwana." Duk wannan yana daga cikin tahannun, wato saki jiki. Ni babanka ne, don ubanka ma ɗan uwana ne, saki jiki. Ma za tara, me kake gani? Me ka gani? Me ya faru? Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khabara ma ra'ahu. Sai manzo Allah ya bashi labarin duk abin da ya gani. Fa qala lahu Waraqa, sai malam Waraqatu ya ce: "Hadha an-namus alladhi unzila ala Musa." Wannan shine annabin da aka saukawa da Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na'am, namus, haka nace. Eh, na'am, mala'ika, mala'ika. Hadha namus, wannan shine mala'ikan da aka saukarwa Annabi Musa. Laitani, ya laitani fiha jaza'an, ina ma a lokacin da zaka bayyana na kasance jaza'an, mai ƙarfi, in garman saurayi. Jama'a kun ji, ya laitani akunu hayyan, oh, ina ma ina da rai, hina yukhrijuka qaumuk, sanda mutanen garinka za su kore ka, ina ma ina da rai. Abin da yake cewa, ina ma a lokacin da zaka fara wa'azi ina da ƙarfi in taimake ka. Wannan yana nuna masu wa'azi suna buƙatar matasa. Saboda haka kaji Allah ya ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Samari, ku daina gwasala samari masu wa'azi. Da'awa za ta yi da tsofaffi da samari. Tsofaffi su kawo shawara, su nuna mana me ya kamata. Haka tafiyar take. Ga su nan ana da irin su Salmanul Farisi. Eh, da aka zo sara dutse fa, sai aka kira matasa 'yan shekara 18, 25. To ku kuma matasa, ku fahimci addinin Musulunci is very precious, is precious. Addini ne mai ni'ima, mai daraja. Kar ka ga wasu tsofaffi a ciki kai kai baya. Shiga, ka shiga, ka je. Don ya faru a ƙasan nan, kusan duk inda za ga malamai da masu addini sai ga tsofaffi, sai zama kamar matasa gudun abin suke yi. Kuskure ne. Ga wannan dattijo, amma yana cewa ina ma sanda za ka bayyana ni na kasance titirnan saurayi ne mai ƙarfi. Kenan masu da'awa suna buƙatar matasa waɗanda za a amfani da ƙarfi da lafiya da daidai da tunanin zamani. Kana buƙatar matasa. Na kar ka sake ka gwasala matasa, kar ka ce su ba naka ba ne. Allah da kanshi ya ce matasa nashi ne. Ya ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda." Ya ce samari ne suka yadda da ubangijinsu. Me kenan? Yana ce maka samari ne suka yadda da ni Allah, sai kuma na ƙara musu shirya. Wa rabatna ala qulubihim. Allah ya ce muka sa musu ƙarfin zuciya. Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. Suka tsaya a gaban jabberin sarki da ke cewa shi Allah ne. Suka ce ƙarya kake, ba kai ne Ubangiji ba. Ubangijinmu shine wanda ya halicci sama da ƙasa, kuma wallahi ƙarya ne, a nan garin ba za mu bauta kowa ba sai shi. Su da kan sai suka ce laqad qulna idan shatata, amma fa mun sharo ta. Da suka faɗa haka sai ya firgita. Haka hadisi ya ce, yana cikin Sahihu Muslim.
Sarki ne da ake bautawa, in aka ƙi bauta mishi ya kashe mutane. Sai aka samu wasu samari sai suka ce ƙarya ne. Da ya ji labari sai ya kira su. Aka ce daga cikin abin da ya tsorata shi shine abin da Allah ya faɗi, iz qamu, ana towa da rarrafe, su a tsaye suka zo, suka ce gamu, an ce kana neman mutu, gamu. Ta sai fara fahimtar, to kaga waɗannan baya hankali ba za su yi juyin mulki. Ku ne kuka ce kaza? Suka ce ƙwarai, bari ma ka ji. Allah da ya halicci sama da ƙasa shine Ubangiji, kuma shi za mu bauta, kuma ƙarya kake, a garin nan ba za mu bi ka ba. Ce eh, wallahi ku yan bana bakwai ne, ni daka ya nusa ba ku san ni ba ne. Ku je, na ba ku kwana 3 ku dawo. Aka ce ƙofar rago ya musu su gudu. Kai ka san in ka dawo zai ƙyale ka ne? To ya ba su ƙofar rago ne su gudu, shi ya zauna lafiya. Ko kun fahimta da ba? Suna ficewa sai suka gudu. Suna gudu sai suka ga wani makiwaci. Kai, ku ina za ku ne? Suka ce su kawai za su tafi ne, sun yi hijira ne, za su gudu wurin Allah. Ya ce a to ni ma na yarda da Allah. Ya ce to zo mu je. To awaki fa? Ya ce kora su, ku tafi wurin mai ku. Kare dama nawa ne, shine ta sakaran shi gaba kawai suka tafi. Shine kalbu ashabil kahfi. Suka tafi kawai sai suka samu wani katon kogo, sai suka shige, sai suka yi kwanciyar su. Sai karen ya zo ƙofar kogon daga ciki kawai sai ya kwantar da abin nan, shikenan. Allah ya zuba musu bacci shekara 300 da wani abu. Saboda sarkin ya gane fitina ce, wallahi waɗannan a bisa a hankali. Ai ha, su sarakunan sun sani ai akwai waɗanda za su latsa, akwai waɗanda kuma suka tsogalo sai su ce wallahi mulkin su zai ƙare. Shine ya musu ƙofar rago, ku tafi, kwana 3 ku dawo, in ji yaya kun canza ko ku kuna nan. An fahimta jama'a? Daka ya nusa haka suka ce sunan shi. Allah ya kiyaye. Shi yasa Qur'ani akwai tarihi a ciki, akwai ilimi, akwai tauhidi, akwai sanar da kai Allah. To ya laitani fiha jaza'an, ina ma ina da ƙarfi. Ya laitani akunu hayyan, ina ma ina da rai, hina yukhrijuka qaumuk, lokacin da mutanen garinka za su fitar da kai. Yana buri ne saboda ya ga ya manyanta. Bahaushe ya ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Duk mutumin da ya tsufa tukub ya fi kusanto da mutuwa kanshi. Yana ganin to idan da ina da rai, to in aka zo za a fitar da kai a garin nan zan iya tsaya maka. Da ina da ƙarfin samartaka sanda za ka fara wa'azi, to da mu za a yi. To kun ga wannan yake nuna ko? To kuma kuna buƙatar dattawa a cikin tafiyarku. Wane tsohon soja ne, wane tsohon alkali ne, wane tsohon educationist ne. Kuna buƙatar su in your midst, saboda akwai inda in ta turke su kuma su ne za su je su ce gaskiya abin da ake neman aiwa yaran nan ba daidai ba ne, gaskiya kaza, saboda su za a saurare su. Su kuma waɗancan matasa fa ana buƙatar, saboda za su ba da ƙarfinsu, za su ba da goyon baya. In aka waiga suwaye a bayan wannan annabi ne, sai a ce suwana ne da suwana, sai a ce kai, to abin fa akwai matsala, don kaga wallahi tallahi yaran nan sai su ƙona garin nan. Ce to ku ƙyale su kawai. To ana buƙatar kowa. Saboda haka masu wa'azi tsofaffi naku ne, matasa naku ne, mata naku ne, 'yan kasuwa naku ne, soja, 'yan sanda, custom, duka ku ja su. Kowa yana da albarkar da zai a cikin tafiya. Ba shege a wurin Allah, ba shege a wurin Allah. Kowa ya zo yi wa Allah aiki, Allah yana son contribution ɗin shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya ji karatu da fassarar wannan malami, duk fa wannan fashin baki ne ake wa annabi, fassara ce malamin yake wa annabi na abubuwan da annabi ya gano. Yana ce mishi kaji fassarar su, nan gaba za a cutar da kai, za a kore ka, za a wulaƙanta ka, amma da ina da rai, da ni saurayi ne. To da annabi ya ji haka sai ya ce awa mukhrijiyahum, har korata za su yi daga garin? Qala Waraqatu, sai malam Waraqatu ya ce na'am, ƙwarai da gaske. Lam ya'ti rajulun qattu bima ji'ta bihi illa udiya. Babu mutumin da ya zo da irin abin da ka zo da shi Sai da aka yi gaba da shi, shine illa udiya, sai da aka yi adawa da shi. A cikin wata riwaya ta wannan hadisi, illa uziya, da zal dalun ɗin da ɗigo, illa uziya, sai da aka cutar da shi daga aza. A cikin wata nuska ta Sahihi Muslim a wannan wurin, bi mithli ma ji'ita bihi, madadin bi ma ji'ita bihi da muka karanta. Sai Warakatu ya sake cewa, wa in yudrikni yawmuka, idan zamanin da zaka fara wa'azi ya riske ni ina da rai, ansuruka nasran mu'azzara, zan taimake ka taimako mai ƙarfi. Yanzu Warakatu ya cike maganar shi da me? Banda imani, da alkawari. Imani kan aitin ya ba da kai, amma yana cewa to bayan duk wannan tattaunawa, in dai Allah ya raya ni zuwa zamaninka, to ne maka alkawarin taimako daga gare ni mai ƙarfi, zan tsaya, zan taimaka maka a gwargwadon yadda na samu kaina. Wato bayan ya gama yin ainihin umniya, bayan ya gama burace-burace, ina ma ni saurayi ne, ina ma ina da rai, ƙarshe dai sai ga kawai conclusively bari ya cike maganar shi: in dai har na kai zamanin, zan taimake ka, ko ma da yaya ne, da shawara ne, da taro ne, da duk ma da yaya. Shine a cikin riwayar da za mu zo mu ƙara karanta, za ka ji aka ce ba a daɗe ba sai Malam Warakatu ya rasu. Wahayi kuma sai ya tsaya cak. Ta sai aka fara buɗewa Annabi wuta, sallallahu alaihi wasallam. To kun ga duk tafsirin nan da aka yi, a gaban wa aka yi? A gaban Khadija aka yi. Yanzu malaminta, babanta, maɗaurin aurenta, kuma yayanta ya yi sending mata signals, shine ta taimaki Annabi kenan. Ina fatan kun fahimta. Kana tare da mahaifinka, ya zo zai rasu, sai ka je yana cewa, wane e, in dai ina da rai a garin nan ba za ka wulaƙanta ba. Wane e, inda ni saurayi ne da ka gama yadda zan maka. Bayan kwana kaɗan sai mahaifinka ya rasu, sai wannan mutum aka zo za a wulaƙanta shi, ya kamata ka rabu da mutumin nan? Signals. Malam Warakatu da ya waɗannan maganganu, sai Khadija ta gane to yanzu wannan responsibility din ya dawo kaina. Na haka da aka fara buɗewa Annabi wuta, sai ta tsaya. Ai suwana sun wa Annabi kaza, sai ta ce aje a aika a kira su. Mu za ku yi iskanci a garin nan? A ranki ya daɗe, ya to da Allah a yafe mana, wallahi suwana ne suka samu suwana. Eh, sai ta ce a kira suwana. Ta taɓa ɗaukar ragon suna ta baka, ba wai gori za ta yi maka ba, amma kai a matsayin yaron ta kake, to wane mu kuma za ka yi iskanci a garin nan? A to ranke daɗe, ba za a kuma ba, wallahi tsautsayi ne. To da yake Allah Allah ne, bayan kwana 2 ita ma sai ta rasu. Ta sai Abu Talibin, dattijo shi kadai ne, sai a buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wuta, a tayarwa da Annabi hankali. Sai zo ya zauna a ƙofar Ka'aba, ya zare takobin shi, ya ce faɗa musu. Sai ce wallahi lan yasilu ilaika bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Ya ce wallahi duk garin nan su taru, ƙarya suke, ba wanda zai iso gare ka sai dai in na ji ni a kabari. Fasda bi amrika ma alaika ghadadatun. Ci gaba da karatunka, ci gaba da wa'azinka, ba wanda zai kawo maka cikas, muna nan. Ga takobi an zare. Su Abu Jahal dole su ji wa'azi, dole su ji karatu, dole su ji tafsirin Manzon Allah, ba yadda za su yi. In ya gama, ka gama, eh, to mu tafi. Amma fa shi ma bai imani ba, amma dimokuraɗiyya ce, mu ba mu yadda ba, sun yadda. To freedom of worship, ku bar shi ya faɗa tunda akwai masu bi, mu kuma mu je mu bi abin da muke so. Yo me fa haka zaman lafiya? To amma kafirai sai suka gane in haka ta ci gaba ko wala za a kwashe musu mutane. Dan sai ka shiga gida kana ashar, sai matarka ta ce wallahi ƙarya kake, bayan da ni aka yi yau ni ma na je. Haka suka. Annabi yana wa'azi, mata su taru. Abubakar yana karatu, mata su kewaye. Yaran mushrikai su kewaye, daga kallo su ma sai su shiga.
Sai ka je kana surutu a gida, duk sai ka gane gidan ashe kai kadai ne wanda yake tare da kai, duk an kwashe maka mutanen gida. To shine sai suka da suka ce wallahi ba za ta sabu ba, wallahi sai an yi tashin hankali a garin nan, saboda hujja ta ƙare kuma duk an zaizaye musu mutanen. Wato sun gane in dai su ci gaba, annabi ya ci gaba, wallahi za a waye gari ba kowa a bayansu. To shine suka ga wallahi dole a dakatar da abin. To Abubakar da yake mai laushin hali ne, sai aka ce to Abubakar, eh, masallacin nan naka ko dai ka rufe shi ko kuma za a yi tashi hankali. Abubakar sai ce a'a, me ya zafi? In ma na rufe masallacin zan bar garin. Sai suka ce yayi, Allah raka taki gona. Ya zuba kayan shi sai ya saba ya fita. Sai suka ce ta yi musu kyau. Yana fita bayan garin Makka zai haura, sai wani ya haɗu da shi, Ibnu Daginna. Abubakar, ina za ka yi? Ce to an ce ba zan yi sallah ba, ba zan yi karatu ba, shi na ce bari in bar garin. Ya ce a ƙarya suke, mu je, muna nan ɗin, muna garin nan, ba za a yi maka haka ba, koma, ba irin ka ake kora ba. Ya zo ya tsaya a Ka'aba ya ihu, aka taru. Ibnu Daginna ta lafiya? Ya ce Abubakar zai bar garin nan, in Abubakar ya bar garin nan bala'i zai faru, don haka ba zai bar garin ba. Na shigo da shi, ni yanzu zai zauna, na yi mishi visa. Abubakar, eh, koma gidanka, je ka buɗe masallacinka, karatu kuma wanda ya so ya zo, wanda bai so bai zaman shi. Saboda haka bayan la'asar Abubakar ya tara matasa, an share masallaci. To sai a danna kira'a kenan da kowa ya ji, liman ya dawo ne. Nan da nan sai masallaci ya cika, matan mushrikai da 'ya'yan mushrikai suka cika masallaci. Abubakar ya zo ya sallar shi shi kadai, tunda su ba musuluncin suke ba a lokacin, amma su supporters ne, masu cika taro ne. Ya sallar shi, ya tashi ya fara wa'azi, yana karatun shi suna ji. To ka san yanzu kuma masallaci zai fi da cika, saboda wani ko dan ya zo ya ga me ake, wani kuma tunda ya ji abin ya zama tashi hankali zai ce to su za su yi, dan dama yana zaune zaman lafiya yayi yawa. Kai baka san samari ba ne, wallahi wani zai ji garin nan zaman lafiya yayi yawa, ina ake masifa ne? Sai a ce ai masallacin Abubakar, sai ya ce wallahi, sai ya yo naɗi sai ya taho. Saboda haka masallaci ya cika, aka zo aka taru, rana ta ɗaya, rana ta biyu, rana ta uku. Sai suka kira taro suka ce to Ibnu Daginna, kaga mutumin nan zai bar garin nan, kai ka dawo da shi, kuma kaga al'amarin shi ya wuce yadda da yake. Wallahi tallahi ka je alfarmar da ka saka shi, visa shi ka yi terminating ɗinta, ka ce wallahi ka kashe ta, in ba haka ba za mu afka mishi. Ya zo ya ce Abubakar, eh, to gaskiya na ga abin naka ya wuce ka'ida, na haka ni ma wallahi na fidda hannuna al'amarin ka, duk abin da ya same ka ba ruwana. Abubakar ya ce na fita daga alfarmaka, na shiga ta Allah, kuma masallaci ba zan rufe ba, gari ba zan bari ba, muna nan ai mu ma 'yan garin ne. Matasa aka yi kabbara. To shikenan, addinin sai an buga. Kai ne kake gani wai zai tabbata da ruwan sanyi. Duk wani bakurde ba zai so ya addini daidai ba. Saboda haka sai an buga, saboda in gaskiya ta tsaya abin da yake samu zai ragu, amma ba haka ba zai rasa samu gaba ɗaya. To don haka za su tashi wurjanjan, suka tashi ana faɗa da Abubakar, ana faɗa da Khadija, ana haka Khadija ta rasu. Kwana biyu Abu Talib shi ma ya rasu. Mun karanta tarihin anan. Sai suka buɗe wa Annabi wuta, fire. Sai Annabi ya ga kai, kwakwalwar shi ba za ta iya ɗauka ba, sai ya gudu. Sai tunanin uwa tana da tausayi, da uwar shi na da rai da sai gudu wurinta, to ba ta da rai, ina dangin uwar shi? Sai gudu, sai tafi Yaman. Yana zuwa gari, manoma suka ce wai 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 jama'a, ga wani ya shiga gari da gudu. Ya ce ga Muhammadu nan ya shigo, bala'i ya shigo gari. Aka ce kuje, aka ɗibi dutse aka farfasa mishi kai, aka kore shi. Haka fa da haka aka kawo mana wannan addinin. Kai kake tunani wai addini zai yiwu kawai da ruwan sanyi? Duk wani mara gaskiya, duk wani mushriki, duk wani criminal zai tashi ya faɗa da ku directly or indirectly. Don haka ku za ku tsaya ne ku jajirce. Shi yasa wannan karatu yana da ma'ana.
An ɗauko maka tarihin yadda wahayin ya fara sauka, kaji yadda malaman farko suka fara fassara abin. To daga nan baya kuma duk karatun da zai biyo baya za a yi ta fassara maka irin gumurzu da Annabi ya rinka yi da su, ƙarshe har yi nasara a kansu. Ta'if, Ta'if, ƙarshe nasara. Amma nasarar nan bata samu ba sai da ya gaskata wa Allah da gaske ike, sai da ya tsarkake zuciya. Haka kuma yanzu abin da za ku yi kenan. Sannan kuna neman shawarwari, kuna buƙatar addu'o'i, kuna kuma buƙatar a samu diversification a cikin da'awa. Kar ku zama ƙabila ɗaya ne. Mabiyan Annabi Muhammad ba ƙabila ɗaya ba ne. A Larabawan ba ƙabila ɗaya ba ne, a Ƙuraishawan ba ƙabila ɗaya ba ne. Akwai baƙaƙen fata cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Turawa, akwai buzaye, ba irin ƙabilun da babu. Don haka kowa ya zo da shawarar shi, da haka aka yi addinin, don addinin na Allah ne. Saboda haka kuma abin da ya kamata kenan. Cikinku Hausawa ne, a samu Sakwata, a samu Katsina, a samu Zage-zage, a zo a samu ga Yaraba, ga Inyamurai, ga Nufawa, ga Kaje, duka ya zama a haɗu addinin Allah. Babu ƙabilanci a cikin addinin. Kuma kowa ya tsaya ya ga cewa mafi girman abin da Allah yake tsammanin ya yi wa addinin bai rage ba. Jama'ar musulmi, mun sanar cewa gobe da safe da jibi da safe insha Allah ta'ala ba za mu yi karatu ba a nan, amma dai karatun tafsiri yana nan na yamma. Saboda haka insha Allah ta'ala sai ranar Laraba sannan za mu yi karatu na fiqh sira da safe insha Allah. Wannan Muslim ko sai Allah ya kai mu ranar Asabar. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.